إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 30. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga ma'abuta Alkur'ani. Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Allah ya ce lallai waɗanda suke tilawar littafin Allah. Mun yi magana game da karatun Alkur'ani. Ka yi ƙoƙari a ce Alkur'ani yana da lokaci a cikin rayuwarka. A ce Alkur'ani yana da lokaci a rayuwarka. Idan baka iya ba, ka tashi ka je ka koyi Alkur'ani. In baka iya ba, ka tashi ka je ka koyi Alkur'ani. Lokaci baya ƙurewa mu'mini matuƙar yana cikin numfashi. Ka samu lokaci a rayuwarka na tilawar Alkur'ani da tadabburi na Alkur'ani ko lokaci na koyon Alkur'ani a rayuwarka. Cikin awowinka a samu lokaci na Alkur'ani. Idan kai haka, ka kyautata wa kanka. Idan baka yi haka ba, ka zalunci kanka. Wa aqamu salata, kuma suka tsayi da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kuma suka taimaka suka ciyar daga abin da muka azurta su da shi a fili da a ɓoye. Yana daga cikin kurakuran da yau al'ummar mu suka samu kansu a kai. Wato duk inda kaga Allah ya yi magana akan ciyarwa, yakan ce a fili da a ɓoye. Wa anfaqu, suka ciyar, sirran a sirrance, wa alaniya ko a bayyane. A wani gu ya ce kulli ibadiyal ladina amanu.
عبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kulli ibadiyal ladina amanu. Allah ya ce ka faɗa ma bayina waɗanda suka yi imani, yuqimu salata, su tsaye da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum, su dinga ciyarwa suna taimakawa daga abin da muka azurta su da shi, sirran wa alaniya. Allah ya ce a sirrance da kuma a bayyane. To duk inda Allah ya zo maganan taimakawa da tallafi da agaji, yakan ce a sirrance Ko a bayyane. To matsalar da aka samu shine yanzu duk wani aikin alkhairi da wani zai, in a bayyane ne sai a ce riya ne. A Allah ya bashi lasisi a bayyane ko a ɓoye. Sani don Allah ya yi ko ba don Allah ba, wannan tsakanin shi da Allah ne. Idan ya yi don Allah, yinsa a bayyane ba zai cutar da taimakonsa ba. Jama'a mun fahimta? Saboda kar ka ga wani yana ba da taimako ko yana waɗansu ayyukan alkhairi a bayyane a ce toriye yake yi. Wannan na daga cikin mentality na mutanenmu da yawa, hatta musulmai. To duk inda ka gani a Ƙur'ani Allah ya ba da lasisi ko a bayyane ko a sirrance. In an yi a sirrance shi ya fi. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم.
Allah ya ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya. Allah ya ce idan kun bayyanar da sadakokinku, kun yi su a fili kowa yana gani, fa ni'ma hiya. Allah ya ce ma dalla da sadakar, mun karɓa kuma za mu yi sakayya. Wa in tukfuha, amma in kun ɓoye, wa tu'tu hal fuqara, kuka ba wa fakirai a ɓoye, fa huwa khairul lakum, wannan kuma shi yafi. Kaga yi a sirrance shi yafi, yi a bayyane daidai ne. Jama'a muna fahimta? Saboda kar ka ga wani yana aikin alkhairinsa a bayyane ka ce ai riya ne, ai ba don Allah ake ba. Sanin don Allah ko ba don Allah ba, Allah kadai zai sani. Sannan na daga cikin hikima da malamai suka ambata na ba da izini da Ubangiji ya yi a yi taimako ko a yi sadaka a bayyane, daga cikin hikimar akwai zaburar da wasu masu gani su yi. Wallahi ina gaya muku, kun ga taimako, kun ga ciyarwa, yadda ka san kiran sallah haka yake. Wani lokacin sallah na gabatowa man siraj, wallahi yana ankare. Wani kuma wallahi sai an kira sallan kafin ya ankara. Inda lasfikan su zai ɓaci har za a yi sallan a gama, wallahi bai san lokacin sallah ba. Kaga wannan dole sai an taimake shi da kiran sallah. To wani ciyarwan wallahi sai ya ga ana yi tukunna ya ankara. Amma jama'a mun fahimta? Wani yana ankare, daga inda lokacin sallah ya gabato duk hankalinsa ya koma kan sallan. Wani wallahi sai an kira sallan, inda laspikan su zai ɓaci bai ji kiran sallah ba, har za a yi sallan a fito bai ma san lokacin yayi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To haka ciyarwa yake. Wani yana ganin an yi sai ya zabura. Wani kuma haka zuciyarsa take ta'allake da yin taimakon, yana tunanin yaya zai yi kaza, yaya zai taimaka ta kaza, yaya zai taimaka ta kaza. Jama'a muna fahimta? To na daga cikin hikimar yin taimako a bayyane yakan zaburar da wasu. To amma dai ko da dalili, ka san dalili ko baka san dalili ba, ba za ka hukunta shi da cewa ba don Allah yake yi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Jama'a mun fahimta? Abinda ake so a kiyaye musamman a daidai waɗannan lokuta da ake ciyarwa ko ake taimakawa, ba daidai ba ne kuma a yi kobarin mutane a ɗauke su ana ba su sadaka ana yaɗawa.
Gaskiya ne.
Jama'a mun fahimta? Amma abinda za a yi bohol, za a yi makaranta, za a yi wani aikin alkhairi don an bayyanar da shi, ko waɗanda da a ba su ne, matuƙar ba bayyanar da su za a yi fiskokinsu ya yaɗu. Wani ka ba shi abinci, ka ɗauki bidiyonsa ka yaɗa, surkuwarsa za ta gani.
Gaskiya ne.
Wani ka ɗauki abincin ka ba shi, kishi yarsa tana da kishiya a gidan miji, ita ma za ta ga baban wacce gashi a layi ana ba shi abinci. Jama'a mun fahimta? To amma idan aka kiyaye waɗannan, yinsa a bayyane wannan ba komi ba ne, kuma Allah ya ba da dama a yi, kuma kai ba ka da dama ka hukunta wani ya yi abunsa don Allah ne ko ba don Allah ba. Yadda ka gan mu a taron nan, ai Allah kaɗai ya san me ya tara mu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka ne, wani daga wata jiha ya taso domin ya zo ya ji karatu, wani kuma ya zo ne ya lura da mashin ɗin da aka yi sakaci da shi ya sata. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Huwa a'lamu biman ittaqa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Za mu tashi a farkon aya ta 31. To sai Allah ya ce:
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير.
Allah ya ce: wallazi auhaina ilayka min alkitabi, wannan da muka yi maka wahayinsa na littafi, ba alqur'ani kenan ba, huwa alhaqqu, Allah ce shine gaskiya, madarar gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma yana gaskata dukkan littattafan da suka gabace shi. Alqur'ani ya zo ya gaskata Attaura, ya gaskata Linjila, ya gaskata Zabura, ya gaskata duk wani littafi da Allah ya saukar kafin shi, kuma ya gaskata dukkan manzannin Allah da annabawan Allah. Kaga kenan Alkur'ani ƙarfafa ne gare su. Jama'a, mun fahimta? Allah ce to wannan littafi na Alkur'ani shine gaskiya. Inda za a ce me gaskiya lamba ɗaya, in ka ce Alkur'ani ka ci, domin maganan Allah ne. Zalika alkitabu, Allah ce, la raiba fi. Allah ce kun ga wannan littafi na Alqur'ani, Allah ce ba ku kwanto cikin sa, dar na shakka babu a Qur'ani. Duk abin da ka karanta a cikin Alqur'ani, wallahi in ka ga bai zo ba, lokaci zuwa lokacin zuwan ne kawai bai ba. A wani ko Allah ce wa innahu lakitabun aziz.
إنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد.
Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz. Allah ya ce kun ga wannan Alqur'ani wani irin littafi ne gagarbadau, in ji Allah. Littafi ne mabuwayin littafi, ya gagari duk wani wadda ake ganin gagararre ne. Duk wani wadda ake ganin ya gagara, sai da Alkur'ani ya gagare shi. Duk wani ƙalubale da za a jefa ma Larabawa, da Alkur'ani an jefa musu. Kasan shi Balarabe na daga cikin abin da Allah ya mai arzikinsa shine magana. Magana. Mafi girman mu'ujiza da aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Alqur'ani. To tunda abin da suka fi kwarewa a kai zance, Allah sai ya saukar da zancensa. Allah sai ya saukar da zancensa. Duk ta inda za a kalubalance su, an taba ce musu su kawo aya ɗaya, an fara da su zo da Qur'ani irin wannan, ya gagara.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن. Allah ce idan da aljanu da mutane da su haɗu gaba ɗaya, duk a tara ƙwararrunsu, masanansu, masu iliminsu ta kowace fiska, aljanu da mutane, ala an ya'tu bi misli hadha alquran, su zo su shiryo littafi kamar Qur'ani, la ya'tuna bi misli. Allah ce wala ba za su iya zuwa da kwatankwacin sa ba. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da kuma sashi na taimaka ma sashi, masanan aljanu da mutane su zo, Alqur'ani ya gagara zuwa. Allah ce to a zo da ayoyi, surori 10.
قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah ya ce fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftariyat. Allah ya ce to a zo da surori 10, tunda Qur'ani 100 da surori 114 ko sun gagara zuwa. Allah ya ce to a zo da 10, suka gagara. Ya ce to a zo da sura ɗaya.
قل فأتوا بسورة مثله ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Fa in lam in
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Allah ya ce to a zo da sura ɗaya irin na Qur'ani ɗaya, sura ɗaya kamar inna a a'tainaka al-kautsar, ta gagara zuwa. Allah ya ce ai tunda kuka gagara, Allah ya ce kuma ba da a iya zuwa da shi ba, za ta zo ba. Su Larabawa saboda bala'in zance, yadda ka san ake cin kasuwanni haka su suke cin kasuwar magana. Amma haka Qur'ani ya zo ya fita salin alum, a soka ba zai soku ba, a zo da irin shi ba zai yiwu ba. Gaskiya da gaskiya kenan. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala.
أنزلناه وبالحق نزل.
Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala, mun saukar da shi da gaskiya kuma da gaskiya ya sauka. Eh, gaskiya da gaskiya sai Alqur'ani. A wani ku ya ce inna hadha alqur'ana.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce inna hadha alqur'ana, Allah ya ce lalle wannan alqur'ani da ke gaba gare ku, yahdi lillati hiya aqwam, ay yahdi ila tariqati allati hiya aqwam. Allah ya ce yana shirya suwa, yana nusarwa zuwa ga tafarki mafi kololon dacewa da alkhairi. In dai zaka riƙe alqur'ani, Allah ya ce zaka bulle. Yahdi lillati hiya ahsan, yana shirya zuwa ga hanya mafi kyawu, mafi dacewa. Wa yubashshir almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Sannan yana bishara ga mu'minai waɗanda suke aikata ayyuka masu kyau cewa suna da babban sakamako ranar alkiyama, shine gidan aljanna. To yadda muka siffanta Qur'anin nan, a ce kai baka iya ba, ai an sha da kai, ai an sha da kai. Ka tashi ka koyi alkur'ani, ka kuma ba mu alkur'ani lokaci a rayuwarka, ka yi ƙoƙari wajen fahimtar ma'anonin alkur'ani. Idan ana karanta alkur'ani ko kana karanta alkur'ani, kana iya tsinkayo zuwa ga saƙonnin da alkur'ani ke ɗauke da shi. Ya zama nurun ala nur. Allah ya samu dace. Allah ya ce inna Allah bi ibadihi lakabirun basir. Lalle Allah game da al'amarin bayinsa masani ne, kuma yana ganin abin da suke yi. Duk abin da muke yin nan, Allah yana ganin kuma masani ne, ya san manufar kowa. Duk abin da kake so ka cimma, Allah ya sani. Duk inda kake so ka nufa, Allah ya sani. Duk inda kake so ka, duk abin da kake so ka cimma, Allah ya sani. Shi yasa shi kadai ne zai iya hisabi.
Gaskiya ne.
Shi kadai ne zai iya hisabi, domin shi ne yake da masaniya ciki da bai akan kowane halittarsa. Duk yadda za ka san wani, ko ɗan da ka haifa ne, za a iya zuwa maka da labarinsa wadda baka taɓa tsammani ba.
Gaskiya ne.
Za a iya zuwa maka da labarin matarka, baka taɓa tsammanin haka ba. Ita ma za a iya zuwa mata da labarin mijinta, bata taɓa tsammani ba. Akwai wadda za a zo ma Allah da labarinsa wadda Allah bai taɓa tsammani haka ba. Ashe Allah shi ne shi ya kaɗai ya cancanta yi hisabi.
Allahu akbar.
Duk wanda zai hisabi ba zai iya maka adalci ba, zai iya maka adalci ba, zai iya maka adalci.
Gaskiya ne.
Allahu akbar. Idan na yi maganin hisabi sai na tina abin da ya faɗo mun, hisabin shugaban da aka zub da jinin wani a ƙarƙashinsa. Wallahi, wallahi, wallahi malam, kaga mutanen nan wallahi abin tausayi ne, wallahi abin tausayi ne. Sun nemi mulki, sun hau kujerun mulki, ba su san komai akan mulki ba. Galibi banda borace-boracensu na rayuwar duniya, wallahi idan aka kashe mutum ɗaya a ƙarƙashin mulkinka, mutum ɗaya, kai ne jagora yana ƙarƙashinka, na rantse da Allah turnukun da zaka gani ranar alkiyama ya wuce lissafi.
Wallahi la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatl rajulin mu'min. Duniyar duka inda za a fidda mutanen ciki, duniyar duka da gidaje da bankuna da kasuwanni da bishiyoyi da komai, a banka mata wuta a kona ta, Allah ya ce ya fi mun a kashe mutum ɗaya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
A gasa duniya duka, duniyar yau ba duniya, Allah ya ce ya fi sauƙi a gun Allah duk dukiyar da take duniyan a gasa ta, a tafiyar da ita, a lalata ta. Allah ce ya fi a rasa mutum ɗaya. Kana zaune kai ne shugabansu waɗannan mutane, abunda ƙasa take da shi ko jiha take da shi na tsaro na rayukansu da sauransu yana hannunka, a ce an kashe mutum 40. Duk abin da al'umman nan za su rayu da shi, iliminsu, kiwon lafiya, duk abin sai ka sa hannu ya fita. A zo maka wani mutum daga cikin mutane, wani mutum daga cikin mutanenka a ce an kashe shi bisa zalunci. Yau je ka ko ka yi iya ƙoƙarinka, kawai a kira ka ka ba da shaida a ranar alkiyama, ai tashin hankali. A kira ka kawai ka ba da shaida, a ce akwai mutane kaza da kake mulkansu, yaya aka yi aka cin musu kana shugabansu? Yaya aka yi aka isa kansu? Wani yunkuri kai kar a isa kansu? Wataƙila kai kana mulkansu ne ma baka san maganin da suke rayuwa ba, wataƙila baka taɓa zuwa ba, kuma kai ne shugabansu. To ka kaddara ko da ka fita, ko da ka fita, ko da ka fita, a tsayi da kai kawai ka yi bayani, amma za ka yi bayani ko ba za ka yi ba? Haka annabi ya ce. Wallahi abin tashin hankali ne, ka tausaya ma al'ummar, ka tausaya wa shugabanni. Fal amir alladhi ala nasi ra'in, a wata riwaya fal Imamu ra'in. Annabi ya ce shugaba amir da yake jagorantar mutane ala nas, wanda shine shugabansu jagoransu, ra'in, kiwo aka bashi, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Allah ce kuma za annabi ce za a tsayi da shi a tambaye shi akan wannan kiwon ranar alkiyama. Kai ne aka baka kiwo na shanu ko awaki, ai saboda ka gane kwatancen da kyau yasa annabi ya ba da misali da kiwo. A baka shanu ka tafi kiwo da su guda 10, ka dawo ba biyu, kuma ka ce ba za a tambaye ka ba? A baka tumaki guda 100 ka tafi kiwon su ka dawo ba biyar, kuma ka ce ba za a tambaye ka ba? Kuma duk cases da za a yi filin alkiyama, abu na farko, awwalu ma yuqda bainan nas, annabi ya ce fiddima. Kes na farko, kisa kisan farko da Allah zai fara a filin alkiyama, jini. Anything to do with blood. In dai abun ya shafi zub da jini, in dai abun ya shafi zub da jini, daga kansa da a faru. Kafin a zo kan wani ya ci bashi bai biya ba, kafin a zo kan wani ya danne hakkin matarsa, kafin a zo kan wani ya danne hakkin wani, kisa kisai na kashe-kashe da sare-sare, wallahi su da a fara. Idan an zo hisabi na ayyuka, ibadu da sallah da a fara, amma ana shiga rigingimu da kisa-kisai, jini. Akwai shugaban da shi ɗaya za a ɗaga mishi jinin kamar mutum 1000, a ce yi bayani ya aka zubda jinin wa'annan mutane.
Subhanallah.
In anguwa ce, ai kai ne mai kiwo, wato ka fahimci kai fa shugaba ko gwamna ko wani jagora, kai fa mai kiwo ne. Mutanen nan da suke bacci a gidajensu, kiwon su aka baka. Ba anguwar da za a shiga a yi ta'addanci ba a kira ka ba. A matsayinka na mai kiwo, ba mai gadi ba kenan, za a tambaye ka ya aka yi kabari aka shiga anguwar. Dama waɗanda kake kiwon baka tsara yadda za a tsare su daga farmaki ba ne? Shi yasa annabi ya ce duk wanda ya mulki mutum 10 ya yi sama, a ɗaure da cen zai zo gaban Allah ranar alkiyama, sai dai adalcinsa ya kunce shi. Duk abin da jihar take samu ko ƙasar take samu a rasa, wallahi ya fi sauƙi a ce an rasa ran mutum guda.
To amma a wannan hargitsi fa da ake ciki, bai hana su su yi birthday ba, bai hana su yi birthday ƴaƴansu ba, bai hana su a yi gangamin bikin jam'iyya ba, bai hana duk wa'ina kuma duk bai hana su ba, kuma ba su so su ji ana magana. Yanzu wadda ake kisa irin wannan kashe-kashe a jihohinsu, gwamnan ya kamata ya ce zai birthday? Ya kamata shugaban kasa ya ce zai birthday din matarsa ko nashi ko na yayansa? A kashe jami'an tsaronka, a kashe farar hula, a kashe mata, a kashe yara, a tafi gudun hijira, duka wani birthday za ka yi? Wani gangami za a yi? To a haka ana wannan kashe-kashen, akwai wadda za ka gan shi a gun taro an sa kiɗa yana rawa. Amma dai ko ka yarda ko kar ka yarda, inda kisan nan ya shafi ɗansa, ya isa ya je ya rawa? Ya isa ya je ya yi birthday? In matarsa tana hannun bandits, ya isa ya je ya yi birthday? Ya isa ya yi rawa a mai kiɗa? Duk za a farke wannan abu.
Allah ya saka.
Duk za a farke shi. Duk za a farke shi. Duk za a farke shi. Jini, jini, yadda Ubangiji ke faɗa a game da zub da jini. Akwai matar da ya kai ta jahannama fa akan kyanwa. Kyanwa, ba mutum ba, kyanwa. Kyanwa. Saboda an kashe ta ta hanyar zalunci, kyanwa. An yi sakaci da ranta, sakaci da ranta ta mutu. Allah ya ce bai zai bari ba. Bare mutum. Kun ba ma 'ya'yanku cikakkun tsaro, kun ba wa matanku cikakkun tsaro, kun ba ma kanku cikakkun tsaro. Duk kame-kamen nan ba za a kama maka da ko wani abu ba. Waɗanda kuke yi, kuke rawan da bazarsu, su kuma kun bar su a zube. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Makka ta yi zafi, aka addabi sahabbansa, a buge wannan, a azabtar da wannan, da garin ya yi zafi sai ya tara sahabban ya ce musu, "Ku tafi Habasha." Ba hijira ba kenan? Ya ce, "Ku tafi, mu muna nan a Makka." Ya ce musu, "Ku je, in waje ya yi sauƙi zan ce ku dawo." Shi yana Makkan. To yanzu ana abun a jiharsa ko a ƙasarsa, shi kuma yan baya gari. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. To shi Annabi yana Makkan, da zafintan da ta yi, sai ya kwashe talakawansan, sai ya kai su, ya ce su tafi Habasha, su je su za a riƙe su a kula da su. Ya ce, "Ku zauna abun, in waje ya yi sauƙi zan ce ku dawo." To yanzu kafin ka ankara shi ya bar gari. Haka ne ko ba haka ba? Ka duba Annabi Lut, ranar da za a halakar da kafiran al'ummarsa, maɓarnatan mutanensa, da za a fita duka talakawansan a gaba ya sa su, shine mutum na ƙarshe a baya. Fa asri bi ibadi.
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا.
واتبع أدبارهم. Allah ya ce ka sa su a gaba, sai ya ce wattabi adbarahum, kai shugaban kai ne mutum na ƙarshe a baya. Haka aka sa su a gaba, talakawan suna gaba, shi shugaban shine mutum na ƙarshe a baya. Ai za a je a haɗu da Allah ne. Yawwa. Kar ka ɗauka fa wai ko jiha ko wani abu, kaga hatta irin makarantu wannan, a ce an tashi a makaranta primary ko wani abu da sauransu, headmaster bai kamata ya bar makarantar ba sai yaransa duk sun gama tsallaka hanya, saboda yanzu amanar su a hannunsa yake. Idan uba na da complaint yanzu, ko ɗansa ya zo gani, sai ya nemi izinin principal ko headmaster. Yanzu a makaranta shine ubansu. Amma ku je ku kintsana ku, ku tsare, ku saki al'ummar ku, ku tsare al'ummar ku.
Ku saki al'ummar ku. Inna Allah bi ibadihi lakabirun basir. To sai Allah ya ce:
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Wani ƙauye da aka fitar da bidiyonsu, ɓarayin sun shigo, to suna gudu, tana jan 'ya'yanta, in wannan ya faɗi ta koma, ana ta gudu, ta koma ta je ta jawo shi, in wannan ya faɗi ta koma, mijin kuma an kashe shi.
Saka mana.
Tana jan 'ya'yan, wannan ya faɗi ta ɗaga, wannan ya faɗi ta ɗaga, wannan ya faɗi ta ɗaga. Kuma tana da shugaba, tana da jagora, tana da wadda Allah ya danka mishi hakkin tsare jininta da mutuncinta. To banda jami'an tsaro da za a je a salwantar da rayuwarsu abin. Mutum ne da a kashe shi, ya fita wannan aikin don ba ma al'ummarsa da ƙasarsa kariya, a nan za a kashe shi, sai ya shekara 5 benefit ɗinsa ma ba a bashi ba. Ashe wadda aka kashe shi a irin wannan furmutsin, ai bai kamata a yi awa 24 ba a kawo ɗaukin gaggawa wa iyalansa ba. To matarsa sai ta shekara 3 tana struggling maganan benefit ɗinsu da 'ya'yanta. Kai, in an yi rashin sa'a ma, garin zirga-zirgar neman benefit ɗin mijintan a nemi a yi zina da ita.
Haka ne sosai.
Mijinta aka kashe, jami'in tsaro ne. Yanzu ta tashi da ƙananan yaranta tana bin baya. Yanzu wadda aka kashe mijinta soja ko ɗan sanda, ya kamata matarsa he ta bi kafa?
Na.
Ya kamata matarsa he ta bi kafa? To wata haka za ta yi shekara rim, ta je gidan ta dawo, ta je wajen, a ce a je nan, a je nan, a je nan, a je nan, a je nan. Wani benefit din ma kafin a fidda shi sai an nemi a yi alfasha da ita. To ina al'umma nan? Ina al'umma nan? To haka ne. To kuma sai suka haɗu da wawayen talakawa. Wallahi wawayen talakawa. Haka ne, haka ne. Yanzu wadda yake rayuwa a irin wannan society namu yana bukatan a bashi mashin ya yi zaɓe? Yanzu wannan bala'i da yankinka yake ciki, yanzu kana buƙatar a baka kuɗi ko mashin ko mota saboda ka yi zaɓe? To yanzu in gobe za su yi taro, haka da ka ga duk talakawan ne da singlet ɗinsu da face cap ɗinsu a kansu, su bautar da ku, su kawo 'ya'yansu ma su bautar da ku. Haka ne. To banda wawa, waye zai irin wannan rayuwa? Haka ne. Allah ya ce: thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Allah ce sai muka gadar da wannan littafi na Alkur'ani Alladhina istafaina min ibadina, ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Waɗannan bayi da aka zaɓa zaɓaɓɓu su ne al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Allah ya ce sannan sai muka gadar da wannan littafi na Alqur'ani ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Waɗanda aka zaɓan su ne mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk cikin al'ummomi mu ne mafi darajar al'umma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne mafi alkhairin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ne al'ummar ƙarshe a bayan ƙasa, amma ku ne da ku fara shiga aljanna. Bayan an gama duk abin da da a gama, wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai muminanta sun shiga aljanna kafin muminan mutanen Annabi Nuhu masu shiga aljanna. Ummatan wasata. Allah ya ce to sai muka gadar da wannan littafi na Alkur'ani ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Mun yi dogon bayani a baya game da zaɓi. Shi Allah in zai zaɓi bawa zaɓi, to zaɓi ne na addini. Zaɓi ne na addini. Jama'a mun fahimta? In Allah ya na so ya ɗaga darajar kai zaɓe ka, sai ya sa ka a layin addininsa. Haka yake. Da ya zo zaɓar wannan al'umma sai ya zaɓe ta da Alƙur'ani, sai ya zaɓe ta da manzan Allah. Duka bi Alƙur'ani, in ana maganan an zaɓi wani, to da ka samu ba wai kuɗi ko mulki aka bashi ba, addini aka bashi. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan.
الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Allah ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan. Allah ya zaɓi Annabi Adamu da Annabi Nuhu. To kuɗi aka ba su ko mulki? Addini. Da aka zo ɗaga manzo na farko a bayan ƙasa, manzo Annabi Nuhu aka fara ɗagawa. To kaga da Allah ya zo zaɓen shi sai ya zaɓe shi da manzanci. Jama'a muna fahimta? Domin zai yi rayuwa yanzu tsakanin karɓan wahayi da isar da wahayi da kuma aiki da abin da aka mishi wahayi. Wa ala Ibrahim, Allah ce kuma mun zaɓi familin Annabi Ibrahim. Wa ala Imran, da kuma familin Imrana. Shi ma Annabi Ibrahim Allah ya ce wa man yargabu an millati Ibrahima.
يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه.
Ya ce wa laqad istafainahu fid dunya.
اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ya ce wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Allah ce ba wanda zai kyamaci hanyar Annabi Ibrahim. Tauhidi kenan. Ya ji layin bai mishi ba, hanyar bata mishi ba, illa man safiha nafsa. Allah ce sai wawa, sai wadda ya wautar da kansa, bai san ciwon kansa ba. Allah sai ya ce wa laqad istafainahu fid dunya. Hakika mun zabi Annabi Ibrahim a duniya. Kun ga shi ma ai ba kuɗi ko mulki Allah ya bashi ba, tauhidi da addini Allah ya bashi. Wa innahu fil akhirati lamina salihin. A lahira yana daga cikin salihai. Wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Allah ya ce wadhkur ibadana, ka tuna bayinmu Ibrahima Wa Ishaqa wa Yaquba. Allah ya ce ka tuna Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub. Ba an ce wa ala Ibrahim ba? Kaga duk suna cikin ala Ibrahim. Wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar. Allah ya ce masu naci da himma wajen bautan Allah, wal absar. Allah ya ce kuma ga wayewa na addini. Inna akhlasnahum bi khalisatin. Allah ya ce mun keɓance su da wata keɓantacciyar ɗabi'a ko hali, zikirar dar. Allah ya ce shine tuna lahira. Wa innahum indana laminal mustafain al akhyar. Allah ya ce kuma duka zababbu ne nagartattu a wajenmu. Kun ga su ma Allah ya zaɓe su. To Allah in yana so ya zaɓe ka, ya ɗaga darajar ka, sai ya sa ka a layinsa. Ya Musa.
قال يا
Inni istafaituka ala nasi.
إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Allah ya ce kala ya Musa, ya kai Musa, inni stafaituka ala nasi, na zaɓe ka akan mutane. Sai ce bi risalati wa bi kalami, na zaɓe ka da manzanci na da kuma yin magana da kai. Ba Allah ya yi magana da Annabi Musa ba? Wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya ce to na zaɓe ka, na baka manzanci, na zaɓe ka, kuma ina magana da kai kai tsaye. To kaga zaɓin Allah sai dora ka a layinsa. Shi yasa kaga addinin nan da kake da ake ce maka Ustaz Ustaz, wallahi kai ta godiya ma Allah.
Alhamdulillah.
Wani da isgili zai gaya maka, kai godiya ma Allah. A ce kai inda ma aka san ka dama Ustaz ne, ka san akwai da ko wucewan shi aka gani an san lokacin sallah yayi. Kai wannan ya kasa ya sayar, domin shi yanzu ya zama wani sha'ira, ya zama wani alama na addini. Akwai wanda ko wucewa kaga yayi ka san lokacin sallah ne yayi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. To ka yi ƙoƙari ka yi godiya ma Allah akan arziki da Allah ya maka na kula da addini, kuma ba wayonka ba ne, ba dabaranka ba ne. Saboda haka an je ana mitin, duk wanda zai kira ce Ustaz, ka ce na'am. Eh, ka ce na'am. Ba kauyanci ba ci baya a ciki. Shi ma inda izgili yake zai gane bambancin shi da Ustaz bayan an kwanta a kabari. Eh. Amin. Yana daga cikin fallasan da lahira take yi, kafidatun rafi'a. Waɗansu a duniya ba kowa ba ne, Allah ya ce ana tashin duniya sai su zama kuma mastoci. Wani kuma shi wani ne a duniya, ana tashin duniya ya zama ba kowa ba. Khafidatun rafi'a, tana kaskantar da wasu, tana ɗaga wasu. Duk inda ka ga mai addini, in yana addinin nan tsakanin shi da Allah, wallahi yalla ɓoye ne bayan an yi tashin kiyama. Amin. Amin. Allah ya ce thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sai muka gadar da wannan littafi na Alqur'ani ma waɗanda muka zaba daga cikin bayinmu. Kenan kaga na daga cikin zaɓin da Allah ya mana sai ya ba mu Alqur'ani. To sai aka ce wannan al'umman Allah ya zaɓe ku, zaɓin da ya muku ya ba ku Alqur'ani, kai kuma kana cikin al'umman sai zan ba ruwanka da Qur'ani. Ka san akwai wadda ko ɗakin ɗalibi ya shiga ya ga littattafai zai ce, "To, ka duba Ƙur'ani," saboda shi ba iya ma bambance Ƙur'ani da wani littafin da ba Ƙur'ani ba. Sai ɗakin duk Ƙur'ani.
Amin.
Ya to kaga ai rayuwa ta yi gardama. In dai ba za ka iya ganin Ƙur'ani ka gane ba, to ai rayuwa ta yi gardama. To idan kuma al'ummar ita ce al'ummar Alƙur'ani, to kaga na daga cikin zaɓi kuma gangariya a al'ummar kuma a ce Allah ya baka Ƙur'ani. Domin dama wannan shine matsayin da kuka taka a cikin al'ummar, an fifice ku, an zaɓe ku, an gadar muku da littafin Alƙur'ani, an ba ku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzon ku. Jama'a mun fahimta?
Allah ya sa mu dace. Allah ya ce to wannan al'umma da aka zaɓe ta, aka gadar mata da Alƙur'ani, faminhum zalimun li nafsihi, Allah ya ce a cikin su akwai masu zaluntan kansu. Wa minhum muqtasidun, a cikin su akwai kuma waɗanda suka taƙaita, 'yan tsaka-tsakiya, ba su haura ba, ba su yi baya ba. Wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Allah ya ce to akwai kuma da suka tsere fintinkau wajen ayyukan alkhairi da izinin Allah. Allah ya ce haka al'ummar take. Amin. Haka al'ummar take. Akwai zalimun li nafsi. Malamai suka ce zalimun li nafsi shine wanda shi wajiban ma bai tsare su ba, kuma koyaushe yana cikin haramtattun abubuwa, kuma yana cikin al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Ya dai yi imani, domin harkokinsa na sabon Allah yana cikinsu, wajibai da aka ɗora mishi ya yi watsi da su. Wa minhum muqtasidun, to akwai kuma 'yan tsaka-tsakiya, shi kuma duk wajiban da aka ɗora mishi ya kiyaye, amma dai babu sunnoni da mustahabbai.
Na'am.
Saboda ka azumi daga nan da aka gama Ramadana kuma sai wani Ramadana. Ya bango da bango ke. In yi sallan farilla shi kenan. A waɗansu na filfili duka ba ruwansa. Haramtattun abubuwa kuma ya ƙaurace musu, amma dai makaruhi da sauransu kuma ana ɗan tabawa. To muqtasidun kenan. Oh, Allah ya san mutane. Yanzu ana lissafin nan kowa ya san kansa. Haka ne. Ai shi ne balil insanu ala nafsihi basira. To wa zai yi hisabi in ba Allah ba? Haka ne. Wani kawai ustaz ɗin ne zaka gan shi, amma tsiyar da yake tsulawa. Wallahi din haka ne. Haka ne. To shi yasa Allah ya ce inna ilaina iyabahum ko summa inna alaina hisabahum.
إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Allah ya ce hisabi a bar mun kayana kawai. Ai in kai da ka yi hisabin, wani ma sai ka gama shirya mishi kawai zaka ce ya wuce, in ka ga wani tsiyan ka ce a haka ne, saboda baka taba zaton haka ba. To haka ne, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mu, Allah ya mana sutura, Allah ya mana sutura, Allah ya mana sutura duniya da lahira. Allah ya ce wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. To akwai kuma wanda sun tsere cikin alkhairi da izinin Allah. Amin. Wajiban an yi su, na filfilin sunnonin an yi su, mustahabban an yi su, haramun din an kaurace mishi, makaruhin an kaurace mishi, halal din ma ana taka tsantsan.
Allah.
Sabiqun bil khairati bi iznillah. Akwai abun da halal ne, ya halatta, ya halatta, to amma kuma akwai wuce gona da iri a cikinsa. Akwai wuce gona da iri. To ana tsantseni, halal din ma a yi amfani da shi gwargwadon buƙata, kar a wuce gona da iri. Jama'a mun fahimta? Allah sai ya ce sabiqun bil khairati bi iznillah, da izinin Allah. Zalika huwa al-fadlul kabir. Allah ya ce to wannan shine babban rabo.
Allahu akbar.
Ka samu kanka a cikin wannan al'umma, ka samu kanka a cikin nagartattun al'ummar. Allah ce ka dace da falala babba. Allah ya sa muna cikin waɗannan masu dacewa. To jama'a, sai mu kwana a nan. Gobe in Allah ya kai mu sai mu shiga cikin fadlul kabir din.
Na'am. Allah ya saka.
Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.